نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Safar shekara ta 1444, wanda daidai da 5 ga watan tara shekara ta 2022. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na babban malami Dattijo Sheikh Salihu Fauzan, Allah ya ƙara masa lafiya da kare shi, wanda a karatunmu na baya mun karkare wato babi da ke magana akan siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin wato kitabu sala, wanda yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne akan wato babu fi bayani ma yukrahu fi salat, babun da zai magana akan abin da ake kyamata mutum ya aikata a cikin sallah. Wannan kuma shi ne darasin mu na 53. Malam ya ce yukrahu fi salati iltifatu bi wajhihi wa sadrihi. An kyamaci mutum in ya zo yana sallah, to an kyamaci mutum ya zamanto ya yi waiwayi, ya juya da fuskarsa ne ya juya haka ko da ƙirjinsa, an kyamaci haka. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa huwa ikhtilasun yaktalisu shaytan min salatil abd. Wannan waiwaye din yana daga cikin sata da shaiɗan yake yi ma mutum, yake ma bawa a cikin sallah. In bawa ya zo ka dage sai ka yi sallah, tunda kila ya yi kar ka zo sallan da sauransu, ka dage sai ka zo, to ka zo ɗin bare sai ya yi ƙoƙarin yadda zai yaƙi wani abu daga cikin ladan sallan ka, ya rage maka ladan. To wannan sata ne na shaiɗan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisin da wato Imam Bukhari ya ruwaito. Yace illa an yakuna zalika bi haja, sai dai idan ya kasance waiwayen da kai ya kasance bisa wato wata buƙata ne na lalura. In akwai bukatun ka waiwaya ne yasa ka waiwaya bisa lalura, to wannan ba shi daga cikin abin da aka kyamata. Wannan fala ba asali, babu komai dangane da haka. Kama fi halatin khawf, kamar yadda ya kasance wato al'amarin a halin tsoro, mun gane ko, au kana bi garadin sahih, ko kuma akan wani wato garadi, wato kan wani buƙatuwa wanda yake ingantacce a shari'ance, an yadda ka waiwaya ne. Kamar abin da yasa ne ya kawo, saboda sallan tsoro nan da aka kawo maganar tsoro, ai manzon Allah ya koyar da sallan tsoro yadda ake yin kala kala. Kai akwai lokacin da in ta rincaɓe ma babu magana kallon alƙibla, kaga ashe an waiwaya ne ko. To in a halin sallar tsoro ne ko kuma makamancin haka akan wata wato dalili wanda take mai ƙarfi a shari'a, ta yadda shari'a ta yadda mutum ya waiwaya, in ya waiwaya babu komai. Fa istadara bi jami'i badani, idan da mutum zai kasance ko ya juya ne daga baki ɗaya jikinsa, gangan jikinsa, kaga wancan ana magana fuskanka ne ko ƙirjinka ya juya, ba Barar Ka'aba fi gairi halatin khawf, ko kuma a ce mutum gashi ya juya ma alƙiblan baya ga baki ɗayanta, ba a halin sallar tsoro ba, ba a halin yaƙi ne ana sallar tsoro mutum ya haka ba. To a irin wannan, li'anna zalika min daruriyatil qital, domin juya ma alƙibla baya a halin sallar tsoro, in a sallar tsoro ne, yana daga cikin lalurai wanda yake an halasta su a ɓangaren lalura da yaƙi. To in ba haka ba, har mutum a ce ya juya ma alƙibla baya, to a irin wannan lokaci ba shi da sallah. Shi yasa ma da ya ce wa in kana fi gairi halatin khawf, idan ya kasance ba a halin sallar tsoro ba ne mutum ya juya ma alƙibla ba, ya juya da gangan jikin shi. Fa in kana bi wajhihi wa sadrihi faqat, idan ya kasance juyawan da yayi ba a halin tsoro ba ne, amma kuma juyawan da yayi da gangan jikin shi ne, a da ɓangaren fuskan shi ne ya juya haka, ko kuma da ɓangaren ƙirjin shi, amma gangan jikin shi gabaki ɗaya bai gama juyawa ba, kuma ba maganar dalili komai, ba maganar sallar tsoro ba ne. Idan mutum sai malam ya ce idan ya kasance mutum ya juya ne da gangan jikin shi, a da ɓangaren fuskar shi ko ƙirjin shi, kuma ba tare da dalili na shari'a ba, wato ba sallar tsoron ba komai ya juya ne, to idan ya kasance a haka ne kawai, duna baqiyatul bani, ba tare da sauran gangan jikin shi ya juya ba, to fa in kana bi hajatin fala ba'sa. Idan ya kasance lokacin da ya juya din saboda wata buƙatuwa ce, akwai buƙatuwan haka a shari'ance ya juya, to babu komai gare shi. Wa in kana da gairi haja, in ko ya kasance juyawan da ya da fuskarsa ko da ƙirjin shi babu wata dalili kwakwara na shari'a da ya sa shi ya juya, to fa huwa makruh. To a nan yayi makaruhi, yayi abin da an kyamata, ba a so ba, ba haka aka so mutum yayi ba, abin kyama ne, yayi abin da ba a so. Wa in kana bi jami'il badan, idan ko ya kasance ya juya daga baki ɗayan gangan jikin shi, to badalar salatu, to a nan sallar shi baki ɗaya ta ɓaci. Kaga kashi uku: idan ya kasance da fuskarsa ko ƙirjin shi ya juya ba tare da gangan jikin shi baki ɗaya ba, idan akwai buƙatuwa na wannan, babu komai a kan shi, amma in ba buƙatuwa, to a nan kuma ya makaruhi. Idan kuma gangan jikin shi gabaki ɗaya ya juya ba tare da dalili na shari'a kamar sallar tsoro ɗin ba, to nan sallar shi ne gabaki ɗaya ta ɓaci. Amma a sallar tsoro ne mutum dan ya juya ma alƙibla baya, ba komai, sallar shi duka a cikin sallah ne, har magana ma zai iya yi, duk a cikin sallah ne. Kila ya ga wani zai soki ɗan uwan shi, zai iya ma ɗan uwan nashi magana. Mun gane ko? Dan haka ma'ana dai abin da ake son a nuna mana, lalle waiwaye babu kyau a cikin sallah in ba da dalili wanda shari'a ta yarda ba. Sannan malam ya ci gaba da cewa wa yukrahu fi salati raf'u basarihi ila sama. Sannan an kyamaci mutum ya zama to ya daga idan shi yana kallon sama. Kana sallah kana kallon sama, a'a, ba a so. Wa qad ankara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala man yaf'alu dhalik, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika ya karahanta, ya yi inkari ga wanda ya aikata haka. Mun gane ko? Manzon Allah ya ga wani ya aikata haka, ya mai inkari, ya hana sa. Fa qala, yake cewa ma balu aqwami, me yake samun wasu mutane ne, yarfa'una absarahum ila sama fi salati, suke daga idanuwansu zuwa ga sama, suke daga gannansu zuwa ga sama alhali suna cikin sallah? Fa ashadda qawluhu a fashtadda qawluhu fi dhalik, ya tsananta maganarsa game da hakan a yayin da yake cewa, hatta qala, har ma manzon Allah yake cewa la yantakunna an zalika aw la tuqtafunna mi absarahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko dai su haɗu game da haka, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa a ɗauke ganin su, ko mutum ya haɗu daga kallon sama yana sallah, ko kuma a ɗauke ganin su. Allah zai iya ɗauke ganin su.
Mun gane? Imma wato alhissi ko ma'anawi, imma dai a haƙiƙanin ɗaya gannan mutum yana kallon sama, in ya ɗaga ya zama to kafin ya dawo da ganin Allah ya ɗauke ganin, ya zama makaho. Walaysa zalika ala Allah bi aziz, bai buwaye Allah ba yin haka. Sannan ko kuma ya zama to ma'anawi, ya zama to ganin nashi ne ba a ɗauke ganin shi ba, yana nan da idon shi, amma kuma basiran ganin an ɗauke. Mun gane? Sai ya zama to gashi da ido, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya buga a cikin Alƙur'ani ko lahum me ayunin la yubsiruna biha, suna da gasu da idanuwan amma ba sa gani da ita, suna gani amma me ba su da gaskiya, ba su kuma iya gane gaskiyan ba. Mun gane? To in ma ya zama to hissi ko ma da duk Allah bai gagare shi ba. Mun gane ko? Da haka dai kallo zuwa ga sama babu kyau, tunda har manzon Allah ya tsananta magana ya ce za a iya ɗauke ganin mutum, to lallai wannan ba abu ne mai kyau ba. Babu kyau kallon sama a lokacin da mutum yake sallah, ba wajen kallo ba ke, wajen da mutum yake sa goshi ake son ya kalla. Rawahu Bukhari, amma Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Sannan wa qad sabaqa annahu yanbaghi an yakuna nazarul musalli ila mawdi'i sujudi. Sannan ya gabata a baya cewa lallai ya kamata ne mutum ya kasance mai yin sallah yana kallon wajen da yake sa goshi. Fala yanbaghi lahu an yusarriha basarahu fima amamu min al-jidran. Bai halasta ko bai kamata ga mutum mai sallah ya kasance ya mayar da hankalinsa, ya saki idansa yana kallon abin da ke gaba gare shi na daga kaman bango haka ko wani abu makamancin haka. Ba bango aka ce ka kalla ba, wajen da za ka sa goshi aka ce ka kalla. Mun gane? Eh. Wannan kosh da irin design da ake kamar yanzu mutum ya zo kamar wannan tas ɗin jikin bangon nan, mutum ya zama to in yana kallon bango ya rinka kallon zanen tas ɗin da sauran, sai ya ɗauke mai ko wani design ko wani zane haka da ke jikin bango, mutum ya tsaya ya ta abin nan. A wajen da za ka sa goshi ake son ka kalla. Mun gane ko? Wal kitabat wala wa zalik, ko kuma waɗansu rubuce-rubuce haka, mun gane ko? Ba a son mutum ya tsaya yana kallon wannan. Mun gane? Eh, ko makamancin haka. Lallai wajen da mutum yake sa goshi in ya zo sujada nan ake son ya kalla, li anna zalika yushghiluhu an salati, domin kallon wancan abin zai iya shagaltar da shi game da sallansa har ya zamanto ya wato rasa khushu'i a cikin lokacin da yake sallah. Bayan ya ci gaba da cewa yukrahu bis salati, sannan an karhanta a cikin sallah takmiru ainai li ghairi haja, mutum ya zamanto ya damtse gannansa ba tare da buƙatuwan haka ba. Mutum ya rufe ido, rufe ido a cikin sallah. Mun gane ko? An hana mutum ya rufe idonsa a cikin sallah ba tare da wato buƙatar rufe ido din ba ne, anna zalika min fi'l yahud, domin wannan yana daga cikin aikin wato Yahudawa. In ka ƙara ma ka ce da nasara, ai muna ganin yadda nasara suke rufe ido yayin da za su yi addu'a. Da Yahudi da nasara suna rufe ido, to kai ba a umarce ka rufe ido ba yayin da kake ibada. Mun gane? Domin koyi ne gare su, mu kuma ba a umarce mu da yin haka ba. Da haka abu ne makaruhi mu mu aikata haka. Wa in kana ikmaru ainihi anhu, a'a, wa yukrahu, wa in kana takbiru li hada, amma idan ya kasance rufe idan akwai buƙatuwar rufe idan, dalili ya sa mutum ya rufe idansa a cikin sallah, ka an yakuna amamahu ma yuwashwishu alaihi salatu, kamar a ce a gaba gare shi akwai abin da zai kawo masa tashwishi, zai kawo masa wato ya shagaltar da shi na wancan abin da aka hana, ya zama to buɗe idansa daidai daga wajen da yake sa su zanen har duka gaban shi har zuwa jikin bango, abu ne da in ya buɗe ido zai ga abin da zai zamanto ya sa masa wato rashin kushu a cikin sallarsa, zai sa masa wato tashwishi a cikin sallarsa. To a irin wannan lokacin kaga ya zama akwai lalura, rufe idan nasa shi ya fi ya zamanto da ya rinka kallon wannan abin da zai shigalantar da shi game da sallarsa. To a Irin wannan sai ya zama to kaga akwai buƙatuwan haka ko kazzakari, kamar wato wasu irin abubuwa na ado haka da aka yi, mun gane, kamar an ko kafet ɗin da aka yi, wato design ɗin kafet ɗin an ƙawata shi ya wuce misali. Kaga ai tunda bai kalla bango ba, sannan kuma sai ya zama to kafet ɗin kuma shi ma da zai sallah sai aka mai wani adon da ya wuce misali, har zai ɗauki hankalin mutum yana kallon wannan adon, ya ɗauke mai hankali ya manta ma yana sallah. To a irin wannan ko kuma me ko me ai tazwir wa tazwir, duka dai ado, abubuwa irin na ado, design haka. To in ya kasance a irin wannan, to daga kalla kafet ɗin ya ɗauke maka hankali kana kallon wajen da aka sa goshi ɗin, sannan ya zama to zanen wajen da aka ƙawata shi ya yi yawa da zai ɗauke maka hankali, to gara ka rufe idon naka. In ka rufe ido a irin wannan ba laifi dan ka rufe ido. Mun gane ko? Wannan ka yi gudun wato abin da zai shagaltar da kai daga sallan ne fiye da wannan rufe ido. Fala yukrahu ikmaru ainihi an, to a irin wannan ba a hana mutum ya rufe ido ba. Hada ma'ana ma zakarahu Ibn al-Qayyim. Wannan shine ma'anan abin da Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ambata, yake cewa wa yukrahu fi salati iqa'uhu fil julus. Yake cewa wato shi Ibn al-Qayyim ya ce an karahanta mutum ya zamanto yayi zama na iqa'i a halin da yake wato lokacin zamansa. A kwanakin baya wajen zama na sallah ɗin da mun kawo maganar iqa'i, ban manta ba, akwai iqa'i a ciki. Dama kuma ko a lokacin muka ce akwai wanda an hana. Iqa'i kala biyu ne, akwai wanda yake mashru, akwai wato gairu mashru. Wanda aka shari'anta shine mu ce wanda mutum zai haɗa digadigansa ko a waje ɗaya, ya kafa yatsun, sannan sai ya zauna akan diddiga ko eh, shine wanda aka shari'anta. To shi ma ɗayan shigen irin shi ne, amma me ya bambanci shi? Shi ɗayan ba zai haɗa kafa ba, sai mutum ya buɗe kafa. Mun gane? Kafan bai haɗa su waje ɗaya ba, ya kafa su suna a haɗa, sai ya buɗa su, sannan sai ya zauna a tsakiyar kafan, nan gefe da nan gefe, irin kamar yadda kare yake zama. To wannan shine wanda shari'a ta hana. Mun gane? Eh, amma wancan wanda in ka haɗa kafa waje ɗaya ka zauna a kai, to shari'a ta yarda da shi, za ka iya yin shi tsakanin sujada na farko da na biyu. Mun gane? Amma idan ka buɗe kafan har ya zama to ka barma, ka zauna da mazaunanka a kan ƙasa, sannan waɗannan ƙafafuwan suna kafe, to wannan shi aka hana, shi ne al-qayyim da Ibn al-Qayyim yake ishara a nan. Mun gane ko? Eh, dukkan sa hadisi ya zo, manzon Allah ya hana wancan, ya kuma tabbatar ana yin wannan. Mun gane ko? Dan haka shine maganar an karahanta mutum yayi zama na iqa'i a lokacin da yake wato zaman sallah. Mun gane ko? Sai yake cewa wa huwa an yafrusha qadamaihi wa yajlisa bi ala aqibaihi. Shine mutum sai ya shimfida bi kafafunsa, wato sai ya zauna akan digadigansa, wato ma'ana kamar yadda muka siffanta da. Sai ce bi kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza rafa'ata ra'saka min as-sujud, idan ka dago da kanka daga sujjada, fala taqi kama ya iya al-kalb, kar ka yi zaman iqa'i kamar yadda kare yake iqa'i. Shi ka kare ai ba haka sai yake zauna, shi da ba burmawa yake. Zaka kare in zai zauna da ire-iren shi, ko kyanwa ko zaki ko wani abu, duk irin wa'annan dangin kare in za su zauna irin wannan zaman suke, za su kafa, za ka ga sun zauna amma ƙafafun suna gefe da gefe sun ɓanɓare ko. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Manzon Allah ya siffanta mutafaqun alaihi ma Bukhari Muslim suka rawaito hadisi. Yace wa fi hadithin akhar, a wani hadisi na daban manzon Allah ya ce i'dilu i'tadilu fi sujud, yi wato wannan rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin. Wa ma jaa bi ma'anahu Min al-ahadith, da hadisan da suka zo a ma'ana irin wannan, duk da kila lafazin bai zo lafazin daidai da daidai ba, amma duka ma'anar su ɗaya. Mun gane ko? Sannan sai malam ya ci gaba da cewa wato wa yukrahu fi salati an yastanida bi ila jidari walawi fi halal qiyam. An kyamaci mutum a cikin sallah ya zama to ya dogara da bango, ya jingina da bango a halin tsayuwa. Mun gane ko? Ya dogara da bango ko makamancin dogara da bango din a halin tsayuwa, an kyamaci mutum ya aikata haka, illa min haja, sai dai idan akwai bukatuwan haka, li'annahu yuzalu mushaqqatul qiyam, domin wannan zai zama to ya kusan da wato takuruwa, tsanani na tsayuwa, kamar mara lafiya yana halin rashin lafiya, tsayuwa zai masa wahala, to dan jinginan nan zai rage masa wato mushaqqa. Mushaqqa shine abin da yake takura da tsanani, to in ya dan jinginan nan zai dan samu relief kaɗan, ya iya samu ya sallah tsaye. To in wannan ne ba matsala, amma ba irin wannan ba, a'a, to ba a yarda ba. Mun gane ko? Sai ya ce fa in fa'alahu li hada, amma idan mutum ya aikata bisa buƙatuwan haka da dalili, kamar rashin lafiya wa nawi ko makamancin rashin lafiya din, fala basa, babu komai game da haka. Amma ba wannan buƙatan bai kamata mutum ya haka ba. Sannan wa yukrahu fi salati iftirashu dira'aihi halal sujud. Haka nan an kyamaci mutum ya yi wato ya shimfiɗa zira'insa a ƙasa a halin lokacin da yake sujada. A lokacin sujada mun faɗi tafukan hannun nan ake son duka daga nan ya tsinka tafin hannun gabaki ɗaya ya zama to yana taɓa ƙasa, amma daga nan ya zama to hannunka ya tashi ya miƙe, kar ya zama to nan ɗin kuma shi ma ya taɓa ƙasa. A'a, ba a so. To nan zira'inka a lokacin da kake sujada ba a son ya taɓa ƙasa a lokacin da mutum yake halin sujada. Mun gane ko? Shine malam ya ci gaba da cewa ce bi an yamudda huma alal ardi ma'al sa ko ma'al isaqiha ma'al isaqihima bi biha, ta yadda mutum zai shimfiɗa hannunsa akan ƙasa ya manna su tare da ƙasan, ya manna zira'i guda biyu tare da ƙasa, su tamfari da ƙasa a lokacin da yake sujada. Mun gane? Ya zama to lokacin da ya sujada nan ɗin shi suna kan ƙasa. A'a, ba haka ake so ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idilu fi sujud, ku daidaita a cikin sujadan ku yi daidaituwa. Mun gane ko? Wala yabsut ahadukum zira'aihi infisatil kalbi, kar ɗaya daga cikin ku yayi wato ya shimfiɗa hannunsa irin shimfiɗawar kare. Kare yaya yake zama? In ya zauna yaya yake shimfiɗa kafan gaban shi? Ba shimfiɗa sai yake ba? Nan ɗin shi ai za ka samu a ƙasa. To kai sai manzo Allah ya ce kar ka yi haka, kamar yadda shi ai kamar yadda kare yake yi. Sannan a wani wa fi hadithin akar, a wani hadithin da nan manzo Allah ce idilu fi sujud, ku daidaita a cikin sujada, wala yafrish ahadukum dira'aihi iftirashil kalb, kar ɗayan ku ya shimfiɗa hannayensa a zira'in hannunsa kamar yadda kare yake shimfiɗawa. Duk dai wato in misal can kuma a can yayi amfani da infisal, a nan kuma yayi amfani da iftirash. Shine bambancin ruwayan hadisan guda biyu. Mun gane ko? Dukan su hadisan mun gane, dukan hadisan wannan Imam Tirmidhi ya rawaito, ai Imam Bukhari ya rawaito da Muslim, ɗayan kuma Imam Tirmidhi ya rawaito, dukan su ingantattu ne hadisan. Mun gane? Sannan sai malam ya ce wa yukrahu fi salati al abadu. Haka nan wato makaruhi ne mutum a cikin sallah ya zama to yana wasa, wa huwa la'ib, shine mutum ya zama to yana wasa wa amalu ma la fa'idata fihi biyadi aw birijli aw lihiyati, shine mutum ya kasance ya koma yana wasa ko kuma yana aikata abin da yake ba shi da fa'ida. Aikin nan Ya kasance kila da hannunsa yake aikin, ko kuma da kafansa yana wasa da kafa, ko kuma da gemunsa ya rinka kakkama gemunsa, au qaumin, ko kuma da rigarsa ya rinka tattaɓa rigarsa, ba a so. Au gairi zalik, ko kuma makamancin haka, duk wani abu da yake mutum zai aikata ba buƙatuwa ne ta sa mutum ya aikata ba, kuma bai cikin aikin sallah, to makaruhi ne mutum ya aikata haka. Mun gane ko? Wa minhu masful ardi min ghairi haja, yana daga cikin sharar ƙasa ba tare da buƙatuwan haka ba. Mutum ya zo yana ta bugu wajen da zai sujada, kila ya zo ya samu wajen ba kafet ko abin da zai sallah a wajen, ko kuma wanda ya ɗan baro da goshin shi lokacin da ya sujada, ta kowane ɗagowa sai ya goge, shi ma ba a so. Mun gane? Wa yukrahu fi salati at-takassur, kuma an kyamaci mutum a cikin sallah ya aikata at-takasur. Me at-takasur? Shine wa huwa wad'ul yadi ne alal khasira, shine mutum ya zama to ya daura hannunsa akan kugunsa, kamar me ya ake cewa ko yawwa haka, an zo za a yi sallah sai mutum ya haka. Kakka yi mamaki, an samu masu aikatawa ne, shi yasa aka hana. Kuma wannan tun zamanin manzon Allah an samu masu aikatawa ne.
Ana sallah sai mutum ya
Eh, manzon Allah shi da kanshi ma ya hana. Kaga ko kuma yana daga cikin aikin Yahudu. Su Yahudawa suna yin haka. Mun gane? Sai manzon Allah ya ce kar. Mun gane? Kaga ai akwai alamar wasa a cikin sallah aka kaya. Idan haka ne shine mutum ya daura hannunsa akan kugunsa, wa hiya shakira ma fawqa ra'sil wirki min al mustadrak mustadara a mustadaka. Wato shine a samu mutum ya zamanto ita ce mutum ya zamanto ina ne sawa a kugun nan zai maka kwatancen kugun nan, shine yake ce maka shine abin da yake saman wato cinyarsa. Ai kugu shine saman cinya ko? Eh, na daga wato abin da yake wato na mazaunansa, daga tsakanin nan kugunka zuwa daidai daidai nan da aiko tsakanin cinya da nan wajen mazaunanka, ai nan ne kugu ko? To shine nan ya kwatanta maka, ya ce wa zalika li anna al-qata li anna takassur, domin lallai shi wannan wato kama kugu din filil kuffar wal mutakabbiri, aiki ne na me? Aiki ne na Yahudawa, ai na kafirai da kuma me? Da masu girman kai. In ka ga mutum ya haka, alamar girman kai. Ka zo za ka yi sallah a gaban Allah ka kama kuku, ai ka ga alamar isa ne. Ai dama ka gane ɗan kama abin nan, in mutum ya je ko da gaban wani babban mutum ne, da wuya ka ga ya sa hannu haka ya kama saboda girmamawa. To a gaban Allah kuma sai ka yi, to a kaga alama ne na girman kai, ba daidai ba ne a cikin sallah mutum ya aikata haka. Sai dai a wajen sallah kuma akwai buƙatuwa, kila kana jin kana son ka ji daɗin tsayuwa, wannan ba komai, amma dai a cikin sallah ba a so. Wa qad nuhina an tashabbuhu bihim, kuma alhali an hana mu kamanceceniya da kafirai da masu girman kai, ba ɗabi'a ne na musulmi ya yi koyi da su ba. Wa qad tabbata bil hadith, hakika ya tabbata a cikin hadisi al-muttafaq alayhi, wanda yake al-Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akan ruwaito sa, annahyu an yusalliya rajulu muktasiran, akan hani game da mutum ya zama to zai yi sallah yayi wato hannu yayi wato a takassur, ya daura hannunsa akan kugunsa. An yi hani game da haka, babu kyau. Wa yukrahu fi salati farqa'atu asabihi, sannan an kyamaci mutum a cikin sallah ya rinka bugu da in yatsunsa yana wasa da su. Mun gane ko? Yana wasa da in yatsunsa yana wato wasa da su, yana kama nan ya lankwasa ya buɗa haka, an hana shi ya aikata haka. Wa tashbiquhuma, da wato dan mammalwasa su ɗin nan, mutum yana sallah yana kaga ya koma wasa, to shi ma an hana mutum ya rinka wasa yana buɗe da yan yatsunsa ko kuma yana wato mammalwasa sai yana Yukrahu an yusalli bayna yadayhi, an yusalli bayna wa bayna yadayhi ma yashghuluhu wa yulhihi. Sannan an kyamaci mutum a lokacin da zai yi sallah ya kasance a gaba gare shi akwai abin da zai shagaltar da shi daga sallah, ko kuma abin da zai zamanto ya gafalantar da shi daga sallah. Mun gane ko? In akwai wani abu tun farko to kai ƙoƙari ka kawo da shi. Misali, ka zo za ka yi sallah a cikin ɗakin ka ne akwai wata ɗan labule da zane da kau da ita, ko kuma cikin bangon akwai wani abu. Shi yasa masallaci za ka ga malamai wasu suke wato zafi a kai, kuma zafin su da dalili ta wani wajen. Kaga ba kowane ƙawata masallaci ba, ko ƙawatawan ana ƙawata masallaci, amma kare wuce misali da mutum kuma ya zo zai zama to hankalin shi ya koma kan kallon adon masallaci. A shi yasa ma za ka ga wasu ma sun kyamaci kwata-kwata amma masallaci adon komai. Mun gane? Eh, amma in za ka yi ana maganar a ƙawata masallaci, ma'ana a tsaftace shi, a yi shi wanda ba yabo ba fallasa, ba wanda zai zo ya ce ya raina masallacin, ai masallacin nan ga datti duk. A ba an ce kuma a mai da shi mai datti ba, amma a ƙawata shi ƙawata wanda ba za a sa abubuwan da zai ɗauki hankalin mutane masallata ba. Dan asali menene? Ai masallacin fanko ne in bacin sallan da ake yi. Sallan da ake shi yake raya, shi yake mai da masallaci masallaci. To ba zai yi kuma a ce mutum an zo yin sallan an yi an koma ana kallon abin nan ba a yi sallan da ya kamata ba. Garin an ƙawata masallaci, gara a bar mutane su asalin ibada, to ya fi daraja. Don haka ana ƙawata masallaci ne ba yabo ba fallasa, kar a yi adon da zai ɗauke masallata daga halin sallar. Don haka sai malam yake cewa tun farko mutum ya gusar da abin da duk wato zai abin nan, kar mutum ya yi sallah akwai abin da zai shigaltar da shi, da anna zalika yashghuluhu an ikmal salati, domin wannan zai hana shi kammala samun cikan sallarsa ta zama to mai kamala cikakkiya. Sai kaga ya yi sallah amma da tawaya, saboda ya ta kalle kalle a cikin sallan, ya mai da hankalin shi ba akan sallan ba, to shi yasa sai ya zama to sallan shi bata cika ba. Wa yukrahu salatu fi makanin fihi tasawir, sannan an kyamaci mutum ya yi sallah a wajen da akwai hoto. Mun gane ko? Eh. Ya malam yake cewa lima fihi min at-tashabbuhi bi ibadati al-asnam, saboda abin da ke tattare da haka na daga wato kamanceceniya da wato bautan gumaka. Asali musulmi bai ba magana hoto tattare da shi, asali aiki ne wanda yake na wanda yake ba musulmi ba. To don haka wajen da akwai hoto bai kamata a ce an zo ana sallah a wajen, an kyamaci haka. Mun gane? Yasa ɗakunan alalawa da talakawa mako za ka ga ana ta mammanna hotuna, kuma a zo a ta sallah, wanda wasu suna ganin ma kwata-kwata sallah ma a wajen bai halasta ba. Akwai wanda suka fi malin zafi suka ce bai ma halatta ma kai sallah a wajen ba, saboda ai mala'ika bai zuwa wajen, mala'ikun rahama ba sa zuwa wajen da akwai hoto. Mun gane? Eh, ba mala'ika bai zuwa. Kaga wannan hoton ma fa mai image irin wannan shine ba kai sauƙi a kai. Ba ma kuma fa duka ba. Shine wanda wasu suka halasta, shi ma din ba sake shi gaba ɗaya ba, suka ce inda lalura, inda buƙatuwan yin haka, ko kuma an ɗauka kar kuma a maida abin abun wasa ko abin cacin kuɗi, ko kuma a ɗauka a riƙa kai shi wajen, a riƙa ba da shi wajen da bai kamata ba, kamar yadda a yanzu ya zama ruwan dare wanda ba suka halasta kenan. Amma wasu suka ce ai da shi da waɗancan, dama waɗancan guda biyu ba, dama hotuna ai kala uku ne, akwai na sassaƙe ko wanda yake batun batun gashi komai da komai da inuwan shi kamar mutum. To wannan dama daban, shi dama babu maganar saɓani. Sannan sai mai biye mai na artisans ɗin can ko masu zane da hannu, mun gane, masu zanawa da hannu, shi ma kaɗan ba malamin da ya halasta haka. Mun gane? Haka kawai ka zauna a rinka ɗaukan masu abin nan, masu ƙasaita ya ana musu irin wannan haramun. Sannan sai na uku shine wannan mai image. Wasu suka ce, wayansu daga cikin malaman suka ce haramun ne, wasu kuma suka ce a'a, ai shi wannan zai fita a cikin wancan ne saboda asali kamar inuwa ne, tunda asali ba wai ba asali shi mutumin da inuwan shi ne kawai.
Inuwan shi ne ya fita, tunda asali da aka ɗauke shi inuwan shi ne ya reflecting. Shi yasa wa'annan su kuma suka ce inda lalura mutum a ɗauka a yi. Shi yasa za ka ga wasu malaman suke ganin za ka ga sun tsantsenin ba kar a ɗauke su, mun gane? Eh, suna da nasu hujjoji. Akwai malaman da suka tafi a haka, wasu kuma suka ce eh to ya halatta ne ko ma ba laluran, amma kuma kar a ɗauka a rinka kai shi abin nan. Amma kuma dukan sun yi tufaki har waɗannan ɗin suka ce kar a manna. In ma irin wannan ɗin ne ka ɗauka kamar yadda da ake akwai album ko in ka kalla kamar da shi a cikin album ka rufe. Sun kafa hujja na rufewan saboda wancan hadisin da Nana Aisha ta yi ma manzon Allah ado zai dawo daga tafiya, aka ƙawata ɗaki, aka yi da kwartin ɗin shi da labule, sai aka samu mai hoton tsuntsu ko hoton wani dabba dai wanda yake akwai hoton dabba a cikin abin nan ɗin labulen. Da manzon Allah ya zo gani ran shi ya ɓaci, ya je ya kice abin nan ɗin saboda haramun. Kaga ai shi na zana ma ne, ga ba mutum mutumi ba ne, ai wanda aka zana ne na artisan ko ake cewa ko menene. To sai manzon Allah da kashe da ya yaga sai mai da shi kamar gudu, aka cusa shi a ƙarƙashin gudu, ba fita da ba yadda abin an kona ba, amma ya mai da shi ƙarƙashin gudu yanda ba yanda za a yi hoton ya fito, an danne shi. To shi ne suka ce in hoton an rufe shi to ya halasta mala'ika zai iya shigo, amma a bar shi a buɗe to shi ma wannan bai kamata ba. Mun gane? A taƙaice dai ko mun yaya ne ko wanda suka halasta kaga suka ce mammannawa ba shi ba ne, babu kyau mammannawa. Mun gane? Da haka mu yi ƙoƙari. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo mana aljanu gida, suna daga cikin abubuwan da suke hana mala'ikun rahama shigowa. Mun gane? To duk irin wannan, ko dan wannan amfanin kadai a ce ba haramci, wannan ne kadai zai hana ka samun wannan abubuwan, ai ya kamata mu haɗu. To dan haka dai mu yi ƙoƙari mu haɗu. To dan haka wajen da za ka yi sallah an kyamaci ka yi sallah da a wajen da akwai hoto, kamar yadda na ce wasu sun haramta, amma dai shi nan malam ya ce makaruhi ne, ba a so ba in akwai hoto a wajen kai sallah. Mun gane? Eh, ba a son in akwai wajen da ba haka ba to ka je ka yi a wajen da ba hoton, ko kuma in akwai hoton to ko shi ka kifa shi. Mun gane? Sai ka yi sallan ka, in ka gama, in nauyin in kila gidan wani ko ɗakin wani ko mai kamar yadda ka ci gaba da abin nan kai ba wansa. Mun gane? To wannan dai shi yafi.
Kamar TV ba malam, yana ɗaki yana yi.
Eh, TV kaga ai kusan shi da ɗan shi ma kusan hoto ne, amma da ɗan bambanci ta wani wajen. Shi ma dai kamar abin nan ne, amma kuma ai kusan shirin mutum ɗin ne shi ma kusan yake abin nan, mun gane? Yana da kamanceceniya, amma ta wani wajen kuma za ka ga ya ɗan fi abin nan hoto kamar zama tabbas. Ya ɗan fi hoto kamar zama tabbas.
Tabbas ne ma ba wai ya
Eh, yauwa, ba kamar hoto ba. Ko? Eh, saboda zahirin shi din ne duk abin da ake din abu ne gaske. Mun gane? Eh. Da Allah ya sa mu dace, wallahi ta'ala a'lam. Mun gane? To dan haka malam yake cewa a kusan da hotuna ko tasawir, saboda abin da ke cikin shi na kamanceceniya da masu bautan gumaka, sawa'an duk ɗaya ne, kanat sura mansuba au gaira mansubatin ala sahih. Malam ya ce duk ɗaya ne, hoton nan an kafa ta ne ko ba a kafa ta ba, duk ɗaya ne. Wanda aka manna ne a jikin bango ko ga ta ne an aje ta, duk ɗaya ne, ko wanda aka manna ko wanda take aje. Matuƙar hoton yana bayyane. Mun gane? Kar mu raina irin wannan. Duka hukuncin su ɗaya da irin suka yi a cikin gida. Manzon Allah an shigo da kwikwiyo, ɗan kwikwiyo ba a sani ba, tsakanin Hassan ko Hussein ya shigo da shi ya shiga ƙarƙashin gadon Nana Aisha. Ba wanda ya sani, mala'ika ya alƙawarin zai zo, mala'ika Jibril ya ƙi zuwa. Manzon Allah ya riƙa mamaki, mala'ika ya yi alƙawari kuma a ce can sai da aka samu sai aka abin nan, bayan kwikwiyon ya fita sai mala'ika ya shigo. Ya ce kun yi alƙawari, ya ce ai ga dalili, mala'iku ba ma shigowa wajen da akwai kai. Da haka ne ɗan waya riƙe naka. In ka ga dama ka ce karan gane, sai Allah ya barka da gane. Wa yake karewa? Ba dabara. A lokacin manzon Allah ana sata ko ba a sata, akwai fashi, shi yasa ba har aya ma ta sauka ko?
Wasariqa can kuma me wallazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Ai akan yan fashi ne da sauran yan ta'adda ko? Amma kaga manzon Allah ya san da aka ce in an zo akwai karangani ba. Ko kan sauran karnukan da aka halitta ka aje su ma ba a cikin gida ba ne. Da na kiwo din da na gona ko? Eh, da na farauta. Ko? Ba a ce ka musu ɗaki a cikin gida ba, kar ka yadda su shigo gidansu ko su. Ka musu ɗaki a waje, gidan ka mala'iku su rinka shigowa, kuma ka yi furi daga aljanu. Ko su wa'ancan ɗin. To amma an ce wanda ya aje ba da dalili ɗaya daga cikin hukuncin ba, me kowane rana za a cire mai kiraɗi ɗaya na lada. Me kiraɗi? Kwatankwacin dutsen Uhudu. Ba a ce man salla janaza ba falahu qira'u wa man tabi'aha hatta dufina falahu qira'at, ko wanda kuma ya bi tare aka rufe ta yana da qira'i guda biyu, dutsen Uhudu, kwatankwacin dutsen Uhudu ko? To kullum za a cire ma mutumin da ya aje kare ladan qira'i ɗaya. Ni da kai yaushe muka yi aikin kira'i? Kullum muke zuwa makabarta. Masu ajiye wani mafi yawanci ma ba su fiye zuwa ba, gara ma kila kai da baka ajiye kai ka fi damuwa da zuwa makabarta ka samu kira'i. Da haka wasu suna ganin sun za ka ga suna rafewa su ce ai ana kiyasin karen gadi, ai saboda an ce gadin gona. To ai lokacin manzon Allah malaman da suka ce ai har shi din maganar karen gadi bai taso ba, ai a lokacin manzon Allah ana sata. In manzon Allah ana kiwo ana kaza ana kaza din dukansu, kuma manzon Allah ya ba da lasisi a waɗancan mutum ya aji, amma kuma ya san ana sata a gida. Hasali ma ya sha ba sahabbansa gadi na kayan zakka da sauransu, kuma har masu satan su zo a kama da kama, amma manzon Allah bai taɓa cewa a sa kare ba. An ba da lasisi don gadin gida shi ma a sa kare. Kaga wajen waɗannan yaƙi inda wannan ma ya halatta da ba sabon abu ba ne sata, inda sabo ne sai a ce to yanzu za a yi kiyasi akan waɗancan, amma tunda ba sabo ba ne akwai abin yana faruwa zamanin manzon Allah, ba dalilin kiyasi. Wannan kiyasi ne ma alfasi, eh, kiyasi ne wanda bai ɗau mizani, bai hau mizanin da zai hau da kyau ba. Mun ga balantana ne yanzu kuma kan ma za ka ga kusan akwai almubazzaranci a ciki. Dan adam za a ciyar da kare da kuɗin da ɗan adam biyar za su ci abinci a yini. Bayan ga 'yan adam nan suna ta fama abincin da za su ci suna 101 ko 100, amma ana ci da kare irin wannan maƙudan kuɗin. Kaga akwai almubazzaranci. Haka dai sai mun gyara. Allah ya mana mai kyau. Na'am. Sai malam yake cewa wa yuqra'u an yudkhala fi salati wa huwa mushawwish fikr. Kuma sannan an kyamaci mutum ya shiga sallah alhali yana da wato tunani wanda yake akwai iskali a ciki, tunanin shi bai normal condition. Mun gane ko? Akwai abin da yake damun shi. Mun gane ko? Bi sababin wujudi shay'in yudayiqu, saboda dalilin wani abu wanda yake yana mai matsayin takura shi, yana takure ne a lokacin, bai cikin normal condition. Mun gane ko? To an kyamace mutum ya fara sallah a yana irin wannan hali, saboda ba zai samu kushu'i ba a cikin sallah. Yace me? Ka tibasi bawlin aw ga'itin aw rihin aw halati baradin aw harbin shadidai. Yace kamar tsarewar fitsari, mutum fitsari ya matse shi yana ƙoƙarin tsare fitsari, ai ba zai samu nutsuwa ba. Ko kuma bayan gida ya matse shi yana ƙoƙarin kare bayan gidan, yanzu hankalin shi yana kan kare bayan gidan, yana kan sallah. Sannan ko kuma me, ko kuma wato tusa, mun gane ko, yana ƙoƙarin kare tusan, yana ƙoƙarin shi ma, ko kuma halin tsananin sanyi, an yi tsananin sanyi, mutum yana cikin tsananin sanyi ya yi ƙoƙari ya samu abin da zai sa ya ɗan sami sauƙi na kamar tufafi ko rigar sanyi ko wani abu. Matuƙar zai samu halin haka. In misali da asbahi ne ana wannan tsananin sanyi, kila ana sa ran kafin gari ya ɗan waye za a ɗan samu ɗan sauƙi sauƙi kaɗan kafin gari ya ɗan yi sha rana ta fito. To Za a iya jinkirta sallah, a ɗan jinkirta ta kaɗan saboda wannan, ko kila ka garan ka je ka samo rigar sanyi saboda ka yi sallah a cikin natsuwa. Da a ce ka zo cikin ɗari sanyi ka gama sallan ba kushu'i, ka tashi sallan kila ma bata abin nan ba, to gara ka je ka samo rigar sanyi ka lulluɓa, ko da ko za ka rasa waɗansu rakowi na sallan, domin da sallan ka ta zama to ta yi daidai da samun jami'i, to sallan ka ta yi daidai din shi kuma muhimmanci, da ka zo ka bi jami'i amma sallan ba ta karɓu ba. Mun gane? Ko kuma tsananin zafi, ana tsananin zafi, kila akwai ɗan dalili da za a abin nan, shi yasa manzon Allah ya ce dan sauye dan sanya sallah lokacin garjin rana, ko lokacin bazara ne da zafi ta abin nan sosai, lokacin hunturu ta nan a sanya sallah saboda wannan ne a samu kushu'i. Au ju'i, ko kuma wato yunwa, au atashi, ko kuma wato kishirwa, mufradin mufradain, wanda suke masu sa mutum ya zama to ya shiga takura. Mutum yana cikin yunwa ai yana takure, kamar qurra gaira bagi, ko wanda ya takuru, ko to ya takuru dan yunwa ko kishirwa, shi ma in son samu ya bari ya samu ruwa ya sha ko ya ci abinci, saboda wancan hadisin manzon Allah ya hana, ya ce in an halatto da abinci ai ba dan kamar yadda wannan Sheikh wannan Nasiru Sa'di, malamin Uthaymeen, a sharhin da ya ma Umdatul Ahkam yake cewa ai kuskure ne maganar da mutane suke ce ai sallah, ai ci ya fi sallah. Kuskure. A'a, an ce ka bar yin sallan ne ka ci tukun in abincin shi ma da ka'ida an faɗa haka ne saboda tsarewan mai tsare ita sallah ne, inganta sallah, saboda sallar ita ne take kan gaba, ba abin da ya fita. Ba dan wai ci ya fi sallah ba, sai ka ji wani ana ce ci ya fi sallah, wannan kuskuren magana.
Wai ci na gaba da sallah.
Eh, ci na gaba da sallah, a'a, ba daidai ba ne. Mun gane? A'a, sallah ita ke gaba da komai. An ce kar ka ci abincin ne saboda sallar ka yi ta ingantacciya, ka yi ta a cikin haikan da za ta karɓu. Mun gane? Shi ma kuma ba kowanne ba. Malamai suka ce a irin wannan ana yin haka ne idan abincin da za ka ci matuƙar na farko a ce tsananin yunwa wanda take firgitar da mutum, sannan sai ga abinci. Ko mun rashin kyan abincin, mai jin yunwa sosai na hakika hankalin shi zai koma kai. Ko kuma kila a'a, ba tsananin yunwa ba ne, amma wani abinci ne wanda iri na kila talaka daga shekara sai shekara muke karo da shi, ko kila ma a rayuwa sau ɗaya ka taɓa karo da shi, ko baka taɓa karo da shi ba, yanzu kai ido huɗu da shi. To kaga hankalinka zai koma kan abinci. Duk da ba kana jin yunwa ba ne, amma hankalinka yana kan abincin, zaka je kana sallah kana ta tunanin abincin. To a irin wannan ne aka ce, amma dan baka jin yunwa kuma abincin da aka kawo normal ne wanda ka saba ci, ba ka je sallah kana tunanin ba. To a irin wannan lokacin ba ka daga cikin wanda aka ce kar ka jinkirta yin sallah ka ci abincin, kai ba ka daga ciki, saboda abincin ba zai ɗauki hankalinka ba, za ka iya yin sallah ka normal ɗin, kai ba ka daga cikin wayancan. Mun gane? Waɗancan su ne suke daga cikin irin waɗannan mutane. Mun gane ko? Ya ce li'anna zalika yamna'ul khushu, saboda hakan zai hana mene? Zai hana mutum khushu'i a cikin sallah. Mun gane? To wannan ina ga a nan za mu tsaya, mun zo sai mu ci gaba da fatan abin da muka karanta yau ne Allah kuma mu ladan shi na.
Malam, kaman wanda suke ajiye ma yara irin ya tsana a ɗaki fa.
Eh, yawwa, to ita ta fita daga ciki ɗan tsana. Akwai bambanci da waɗannan steady din da ɗan tsana. Yanzu sai ka ga ƙaton mutum ko ƙaton budurwa ko wata abin nan, an ɗauko wani gungime man gunkin kare an sa a bayan mota ko a cikin gida, a ce wai teddy ko menene a rinka a wannan, duka yana cikin waɗancan. Amma ɗan tsana wannan na ƴan wasan yara wanda ba su wuce ɗan shekara 5, 6, ɗan ƙanana wanda suke ɗan wasa da shi, wanda yara ne normal, to wannan an yi rangwame a kai. Mun gane? Yana daga ciki. Wato na Aisha ta ji gidan manzon Allah lokacin, ai mun san an aurar da ita tana shekara na 6 ko ta tare wajen shekara 9. To manzon Allah ya ganta da irin ɗan ƴar tsananin doki. Wannan kuma wanda ta ce ai wannan dokin wa annabi Suleiman, in ban manta ba, ko annabi Dawud, tsakanin biyu. Mun gane?
Eh, wai annabi da ake faɗi mai kuma dokin wani annabi. Mun gane kaga ya kuma manzo Allah ne abun nan ba.
Akwai yaran da
Sannan da akari da ya zo cewa ɓangaren yin azumi, ɗaya daga cikin wato ina ga sahabbai da ke cewa mun kasance muna azumtar da ɗan ƙananan yara. Mun gane ko? Muna azumtar da su, muna koya musu azumi, ba su kai lokacin balaga ba. To tun lokacin kamar yadda iyayen muka taso suke mana wannan training din, za ka ga yaro tun yana ƙarami, tun yana na awa ɗaya biyu har ya zo ko ana azumin bakin nan da har ya koma yana iya yin rabin wuni, har ya zo ya kusa kaiwa. To irin wannan lokacin sai wannan ta ce mun kasance muna azumintar da yara irin wannan lokacin, sai mu zama to in sun zo za su yi kuka sai mu samu ƴan tsana sai mu ba su rinka wasa da shi. Ka san yaro da wasa irin na wa'annan, a ai yarinya ta ce wannan shine ai baban wani kenan, irin wannan ɗan wasa nasu na yaran nan sai ka ga lokaci ya tafi ba tare da sun nema abinci ba. To irin wannan sai ta ce muna musu irin wannan, kaga da ba shari'a ba ne, da shari'a ba ta yi rangwame a kai ba, ba za su aikata haka ba. Sannan ga wancan da haka ɗan tsana a ga yara ɗan ƙanana da za su yi wasa, ka ce ƴar bebi ko ya fi sauƙi. Wancan daidai ɗin da za ka ga ƙaton abu an cicciko wancan, ka ga ƙaton ko ƙaton yarinya ko wani babba ma ka ga ko wani ya ɗaura a cikin motar shi ya ɗauko gunki ne kawai. Mun gane? A yara ne kuma irin waɗannan ƴan ƙananan ƴan tsanan ga yara su aka rawanta ma. Mun gane? Eh, shi ya fita daga cikin wancan. Kuma ko yana gida mala'ika zai shigo tunda shari'a ta yi rangwame game da haka. Shi Allah dama shi yasa, ai dama shi yasa musu kar su shigo. To shi ne ya halasta tunda abu ne na shari'a, tunda ya yi rangwame game da haka, to zai iya ba kuma mala'ikun dama su shigo. Mun gane? Eh, dama ai shi ne zai ce musu, shi zai ba su dokan kar su shiga, to tunda shi ya yi rangwame zai ba su damar su shiga. Mun gane? Wannan bai daga cikin sha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Gabata wannan kamar irin riga da za a gani.
Eh.
Akwai designer, za a ga wani irin puma haka, za a ga sun logo ɗinsu hoton irin kamar damisa ne.
Eh.
Shi yayin ya halatta ka sa shi kai sallah?
Duk irin wayannan bai kamata ba. Don kuma ko a banza zai ɗauki hankali wani, don wani sai ya rinka kallo, sai ya koma kallo. Duk irin wayannan kayan musamman gaskiya in za mu yi sallah mu rinƙa iya ƙoƙarin mu kiyaye gaskiya.
Ƙasa na kallon kawo.
Amma malam, ina ce mutum zai sallah yana kallon shi ne ƙasa da wasu me zai sa shi sa?
Duk da haka, ai baka san shaiɗan ba ke.
Akwai tambaya.
Ai shaiɗan duk iyayen da ka so kuma da kallon ƙasan, ai akwai lokacin da dole ka kalla sama. Mun gane? Dole ka kalla na bayan ka. To kuma daga lokacin da ya zo kila ka zo da rubuce-rubuce, kila yana son da sai koma yana karanta Ronaldo a zuciyar shi, ko bai faɗi a fili ba ya karanta a zuciya. Kaga kayi ne a ta'awun alal ithmi wal udwan. Mun gane? Na haka ne duk irin waɗannan kayan musamman sallah gaskiya tana da muhimmancin da ya kamata ko da kana sa irin wannan kayan duk lokacin sallah, in ma za ka fita waje ne, za ka je wani waje, to ka san kuma lokacin sallah zai iya riskan ka, samu wata riga wanda yake ko jallabiya ce mai sauƙi. Yanzu irin wannan jallabiya duk a cikin ɗan leda za ka ɗan iya riƙe abu ka wani ma za ka cusa ta a aljihu. In ka zo sallar ka sa abu kowa ya ganka cikin kamala, kai sallar ka baka cutar ba, la darar wa la dirar. Mun gane? Ya fi maka kai kanka cikin natsuwa baka kuma cutar da bayan Allah ba. Mun gane? Duk ya fi gaskiya. Allah ya samu dace.
Malam, irin ana sallah haka, za ka ga wani ya mai da shi kamar habitual ɗin shi.
Na'am. Eh.
Yana kuna sallah sai ka ga yana wani kaskas da jiki haka yi. Kuma wannan yana attractive ɗinka.
Eh. Eh, to duka ai kaga yana daga cikin wasa ne, wasa da cikin da jiki.
wasanni.
Duka ai malam ya kawo wasa ko da jiki ko da hannu ko da kafa ko da jiki ko da gemu.
Daidai wuya
Duka kaga ai inda mutum akwai kushu'i yanzu misali a taƙaice yanzu ba ka je wajen gwamna kana tsaye ko da kana ɗan yin abin da wahala ka je kana mai shi da wahala. Ka san dai ba kuma irin abokin nan naka ba ne, akwai tazaran tsakanin ku na kamar yadda kake haka. In ka je ba kowane abu za ka yi ko gaban wani sarki, to ai Allah shi ne kuma mai duniyan gaba ki ɗaya, shi ma ya halice ka. Ka bai kamata mutum ya haka gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu dace, Allah ka shirya da mu ya madaidaiciya, Allah ka amsa ibadunmu, Allah ka ba mu ikon ba da sallan kamar yadda ka saukar ma da manzon ka sallallahu alaihi wasallam, kuma mu yi shi da ikhlasi. Allah ka sa ya zama to sanadiyar tsiran mu a gobe kiyama. Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa a cikin fitintunu da muke ciki da sauƙin da tsananin rayuwa. Allah.
Allah kuma ka shirya da mu hanya madaidaiciya, ka shirya da masu yi kuma wanda ba masu shiryawa ba ne Allah ka fi musu yadda za ka yi da su. Allah ka mana maganin su, ka sa ka tangar ƙarfe tsakanin mu da su, wanda suke hannunsu Allah ka fitar da su cikin aminci, da kuma suka riga mu gidan gaskiya a cikin wannan musiba da sauran musibu da sauran wanda suka mutu ma ko akan gadajen su ne, Allah ka fitar su ka gafarta musu, mu kuma Allah ka sa mu
Amin.